Gina akan wannan. Amma duk wani haɗa kai da za a ce ƙungiyoyi da kaza, ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza su haɗu a ce wai za su haɗu akan me manufa ɗaya, to duk wannan shirme ne. Kowa aƙidarsa, kullu hizbin, ma'ana kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya da abin da take farin ciki da shi, wanda in ba wannan ba, wanda in mutum baya ciki batacce ne su a wajen su. To duk wannan shirme ne, bata ne. Duk wata ƙungiya za a ce ku zo ku haɗa kai da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjatu Sunna, wanda wannan shine darasi na biyar a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 10, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, wannan malami mai albarka wanda ya fara mana magana akan hujjiyatu sunna, abin da ya shafi hujja ta sunna daga ayoyin Alkur'ani. Mun tsaya akan aya ta 12. A yau insha Allah za mu tashi akan ayoyin da ya kawo aya ta 13. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. A cikin Ali Imran aya ta 31. Allah ya ce, ka ce ya ma'aikin Allah, idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku. Allah mai gafara ne mai jin ƙai. A cikin wannan aya Allah da kansa ya ce ya gaya wa al'umma, ma'ana Allah ya ce da manzo Allah ya gaya al'umma, idan har suna son Allah da gaske to su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine bin sunnarsa. Kamar yadda ka'idar bin sunna take, na sha faɗa, shine kamar yadda malamai suka ba da ta'arifin sunna, shine abin da manzan Allah ya faɗa ko ya aikata ko kuma ya tabbatar wanda wani ya aikata ko.
Ko labari ya isan masa, ko ya gani ya yaba abin, ko ya shiru bai ce komai ba, ko kuma sifa khalqiya au khulqiya. To shine idan kuna son Allah da gaske, za ku bi saƙon da Allah ya zo da shi, Qur'ani, da kuma abin da Allah ya ce ku yi. Inda gasken kuna son Allah, to sai kun bi ni, inji Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kace idan kuna son Allah, to ku bi ni, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kaga duk wanda baya bin manzon Allah, to ba zai samu wannan ba. Bin manzon Allah shine bin sunnarsa, hadisansa. Idan baka ba manzon Allah ba, baka bi shiriyarsa ba, baka bi koyarwarsa ba, baka bi karantarwarsa ba, to Allah ba zai so ka ba, sai dai Allah ya fushi ma da kai. Mafhumul mukhalafa na aya kenan. Amma idan ka bi Allah, ka bi manzon Allah, to sai Allah ya so ka, sannan kuma bugu da ƙari ma a gafarta ma zunubanka. Baya da wannan, aya ta 14 shine wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi la ilaha illa siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. A cikin suratu Shura, aya ta 52 zuwa ta 53, Allah yake cewa kamar haka ne muka yi wahayi zuwa gare ka ruhi daga gare mu. Ma huwa ruhu min indina, alqur'ani kenan, shine ruhan min indina. Allah ya ce kamar haka muka yi wahayin ruhi daga gare ka, ma'ana zuwa gare ka daga wajen mu. Baka kasance ka san wani littafi ko imani ba, sai dai mun sanya shi ya zamto haske. Shi wannan alkur'ani din ya zamto haske ne wanda zai haska hanya cikin duhu. Na hadibihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa da shi wanda muka so daga cikin bayinmu, inji Allah maɗaukin sarki. Shi alkur'ani kaga ashe shiriya ne ga wasu mutane, sannan zai batar da wasu mutane. Sannan abin da ake nufi zai batar, ma'ana wasu mutane za su bata dalilin alkur'ani. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ko iya wannan gabar ta isa aya, ma'ana ta isa hujja. Aka ce hakika kai ya ma'aikin Allah kana shiryawa zuwa hanya miƙaƙƙiya, kana haska wa mutane, kana nusar da mutane, kana musu bayanin hanya miƙaƙƙiya. Shi yasa wata aya Allah yake cewa wa anna haza sirati mustaqiman fattabi wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Maza Allah yake cewa wa anna haza sirati mustaqiman, haƙiƙa wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'u, ku bita, wala tattabi'u, ma'ana wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi hanyoyi ƙanana sai su raba ku da hanyar Allah. To sai manzo Allah sai zana dogon layi dogo, sai zana ƙananan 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 layi a gefe, sai ya ce haza sabilullah, wannan ita ce hanyar Allah da Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u. To sai ya ce waɗannan kuma su ne subul ɗin da aka ce wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi wanda suke ƙanana ƙanana sai su raba ku da hanyar Allah. A kowace hanya akwai shedan yana kira zuwa gare ta. To hanyar Allah sai aka ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ya ma'aikin Allah tabbas lallai kai kana shiryawa zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. Hanya miƙaƙƙiya shine musulunci da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai me? Siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, hanyar Allah wacce shi Allah ko kuma wanda shi Allah madaukin sarki mulkin sammai da ƙasa nasa ne. Ala, ku saurara, ilallahi tasirul umur, zuwa ga Allah al'amura suke kasancewa, ma'ana suke komawa baki ɗaya. To kaga nan muhallin shahid, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ita ce sunna. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin maganganunsa shine sunna, su ne hadisai. Abinda manzo Allah ya ce shine hanya mai kyau. Idan ka kauce wannan, ka bar siratin mustaqim kenan, ka bar miƙaƙƙen hanya, ka bi subul wanda manzo Allah ya yi hani akan wani, ya ce kar ku bi wannan, za ku halaka. Kowace hanya akwai shaidanu ya da'u ilai, shaidan yana kira zuwa ga wannan hanya, kana bi ba za ta bullar da kai ba sai zuwa ga halaka da tabewa.
Amma siratin lahi ita ce hanyar manzo Allah, sunnan manzo Allah da manzo Allah yake kira zuwa gare ta. Wannan ya kamata a gane wannan shine wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sannan aya ta 15, qul, ma'ana qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Suratul Nur aya ta 52. Aka ce ya ma'aikin Allah ka ce ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo biyayya. Kaga sai aka ce qul ati'ullah, biyayya mai zaman kanta kenan. Sannan sai aka ce wa ati'ur rasul, aka maimaita biyayya din, domin biyayya manzo Allah zaman kanta take, ta Allah zaman kanta take, ba a shigar da wata cikin wata. Haƙƙin Allah za a keɓanta Allah shi kaɗai, a bauta masa, a gode masa, sannan duk wata nau'in ibada za a yi wa Allah. Fa abuduhu washkuru lahu kenan, ku bauta Allah ku gode masa. Sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a ɗauko haƙƙin Allah a bashi ba. In aka yi haka an yi zalunci, an yi shirka. Shine manzo Allah shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, sannan annabi ne da Allah ya turo shi. Dole a girmama shi, a bi shi, a ƙaunace shi, a yi koyi da shi. Sannan a yi wa abauta Allah da abin da ya karantar, a nisanci abin da ya hani ya tsawa. Wannan shine ka tabbatar da manzo Allah, annabi Muhammad manzo Allah ne kenan. Ka bi shi, ka kaunace shi fiye da komai, fiye da kowa, fiye da ranka. To shine ka so manzo Allah hakikanin soyayya. Wannan kuma biyayya ɗin da soyayya za ta sa kai masa biyayya ba tare da ka saba masa ba. Fa in tawallau, Allah ya ce idan kuka juya da baya, fa inna ma alaihi ma humila wa alaikum ma humiltu. To lalle abin da yake kansa shine abin da aka dora masa, kuma abin da yake kanku shine abin da aka dora muku. Laifin wani ba zai shafi wani ba. Wala taziru waziratu wuzra ukhra. Shi manzo Allah ya isar, aka ce wa ma alar rasuli ila al balagul mubin, shine isar da sako mabayani. Ya isan muku da sako, abin da aka dora masa idan isar da sako, abin da aka dora muku ku bi shi ku masa biyayya. Sai Allah ya ce wa in tudi'u tatadu, idan kuka yi masa biyayya lalle tabbas kun shirya. To kaga mahallin shahidi ma huwa da'atur rasul, shine bin sunnarsa da zantukansa da ayyukansa da abin da manzo Allah ya karantar. Amma idan kuka kauce, kuka abin da ma'ana kuka saba maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle wannan shine kin bin sunnarsa da hadisansa, kun halaka. Shiriya shine wa in tudi'uhu tatadu, idan kuka bi shi kuka yi masa biyayya akan maganganunsa na sunna na hadisai, to kun shirya tabbas. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Allah ya ce ba abin da yake kan manzo face isar da sako mabayyani. Ita sunna komai sakonta a bayyane yake, ba ɓoye ɓoye, ko komai a fili yake. Ba za a ce a'a akwai wani littafi da ba a so a karanta shi ba. To kaga ya zama kenan akwai sako a ciki, akwai abin da ba a so a gani kenan. Amma dukkan littafan sunna da na musulunci ko ina a kasuwa a baje suke, ko ina zaka je ka siya, kowa zai iya siya ya karanta, saboda ba aqida mara kyau a ciki. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo face isar da sako mabayyani, kowa zai gani a fili sai batacce. Ma'ana aka ce shi ita shirya manzo Allah ko hanyar manzo Allah la yazigu anha illa halikun, ba wanda yake kauce mata ya kibunta sai halakaki. Amma abin a fili yake. Aya ta 16, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Suratul Ahzab aya ta 21. Allah ya ce tabbas a gare ku akwai abun koyi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tare da manzon Allah abun koyi mai kyau ga wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da Allah lafiya da kuma ranar lahira, ya ambaci Allah ambato mai yawa. Wannan ita ma aya ce da take tabbatar da cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Menene uswatun hasana? Sunna kenan. A tare da ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abun koyi mai kyau, shine sunna, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne abun koyi mai kyau. Don manzon Allah rayuwarsa gaba ɗaya cike take da mai sunna, cike take da maganganu a cikin hadisai. Za a ce gashi manzo Allah ya ce, manzo Allah ya aikata kaza, shine uswatun hasana. Amma gaman akan wa kenan? Da Allah ya ce liman kana yarjullaha, Wal yawmal akhir. Hakan yana kasancewa ne fa wanda za ga ƙoƙarin yana ƙoƙarin bin hadisi da sunna, ga wanda ya zamto yana fatan ya haɗu da Allah salin alin, ya haɗu da Allah lafiya, da ranar lahira ya je ba abin da zai same shi, insha Allah zai kuɓuta daga tsananin wannan rana. Sannan wa zakar Allah kasira, ya ambaci Allah da yawa. To kaga wanda yake so ya haɗu da Allah ba matsala ba tangarɗa, to wajibi ne a kansa ya bi manzan Allah, ya bi sunnoninsa, ya bi abin da yake hadisansa, sannan ya je lafiya, ya je ma'ana ya je lahira lafiya ba tare da matsala ba. To dole sai ka bi sunna. To shine aka ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda ya kasance yana fatan haɗuwa da Allah lafiya da kuma ranar lahira ya je lafiya. Aya ta 30 da auta 17, Allah yake cewa qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. A cikin surata Ali Imran aya ta 32, Allah ya ce ka ce ku yi wa Allah biyayya da manzo, idan kuka juya da baya to lalle Allah baya son mutane da suke kafirai. Kaga wannan sai aka kore, dama an ce ita shari'a wannan shahada din tana da uffuke guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Na shaida babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, kuma haƙiƙa annabi Muhammadu manzon Allah ne. Idan ka shaida da Allah kadai shine Qur'ani kawai, ka yi imani da abin da yake cikin Alqur'ani, to ina manzon Allah din ka kore, har yanzu imani babu shi. Domin Allah ya ce a nan fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Su waye wanda ba su kafirai? Su ne wanda suka ƙi wa manzon Allah biyayya, suka ƙi bin sunnan manzon Allah, suka ƙi bin hadisan manzon Allah. Kada'an babu imani, babu musulunci da duk wanda zai ce Qur'ani kawai zai aiki da shi ba tare da manzon Allah. To me hikima turo manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam? Babu hikima, babu abin da wani amfani in dai har za a ce ba za a bi hadisi ba. To me yasa Allah zai turo manzon Allah din a hankalci? Kaga babu hikima. Da kawai sai a ce Qur'ani kawai shikenan a saukan muku, Allah ba abin da baya yi, sai a saukar da shi daga sama ya zuwa gare ku ba tare da an turo manzon Allah ba. Shi manzon Allah ai zai zo a bashi littafin da ya muku bayanin yadda ya kamata ku bauta Allah. Shine hikimar da ta sa aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukawa da mutane a zikir Qur'ani domin ka bayyana musu abin da aka saukar a gare su. Sai a ce ga abin da ake nufi, an ce ku yi sallah, an ce ku yi azumi, an ce ku yi zakka. To ga yanda za a rarraba ta, a fitar da ita, ga nisabi, ga wanda za a ba, ga waye, duk sai a wannan bayan. To shine qul adi'ullaha war rasul, ka ce ku yi wa Allah biyayya da manzo. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Idan kuka juya da baya to lalle Allah baya son mutanen da suke kafirai. Waɗannan su ne ayoyi a taƙaice wanda malam ya kawo su da suke nuna ita sunna hujja ce a karan kanta, a matsayin za a iya addini da ita ko da ba a samu aya alkur'ani ba. Ayoyin suna da yawa, amma an takaita a iya wannan a bisa misali da aka baya cewa ita sunna addini ce, sunna hujja ce, sunna za a iya kafa hujja da ita, sannan kuma addini ma ba zai taɓa yiwa in ba tare da ita ba. Shine hadisai. Inda ka ce za ka yi addini ba hadisi, to lallai kana cikin bata da fagumniya da kuma ruɗewa da rikici da kuma rashin samun nutsuwa da kuma gabatar da addini bayan da yake ba. Domin hadisan su za su yi maka bayanin abin da ya shafi addini filla filla. To sai kuma ɓangaren hadisai wanda za su ƙarfafa me cewa ita sunna ɗin hujja ce. Wa ammal ahadisu fa kasiratun jiddan naqtasiru minha ala ma ya'ti. Mala yake cewa amma hadisai da suke nuna hujjar sunna suna da yawa ƙwarai da gaske, amma za mu taƙaitu akan masu zuwa kamar haka. Hadisi na farko, an Abi Huraira radiyallahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hadisin Abi Huraira yake cewa daga manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya rasulullah wa man ya'aba?
Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Hadisin Bukhari mai namba ta 7280. A cikin wannan hadisi manzala yake cewa dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, waye zai ki kuma? Sai ce wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba mun to hakika shine ya ki. Menene biyayya manzo Allah? Bin sunnar sakina. In dai ka bi manzo Allah, insha Allah hanya ce mai sauƙi ta shiga aljanna. Domin hanyar manzo Allah addini ce, hanyar manzo Allah ana haɗa ka da Allah directly ne. Domin ka biyayya Allah, ka zauna lafiya, ka cika lafiya, ka tafi aljanna. To manzo Allah a nan ƙarara wannan hadisin ya nuna maka cewa dukkan al'umma manzo Allah za su shiga aljanna in sun bi shi. Sai aka ce to, sai manzo Allah yake cewa sai dai wanda yake. Sai aka ce waye zai ki? Sai ya ce wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna. Shine bin sunnata da hadisai na, in ka bi wannan zaka shiga aljanna insha Allah. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun to ya ki, ya zaɓi ya shiga wuta kenan. Tunda ka ki bin manzan Allah, ka ki bin hadisan manzan Allah, to wuta zaka tafi. Amma in ka bi shi aljanna, in ka kauce ka rushe hadisi da maganar manzan Allah da abin da manzan Allah ya koyar, to kai ne ka dawo kanka ka ce ba ka son shiga aljanna. Haka hadisin yake nufi, haka hadisin ya nuna. In kana so ka bi ka shiga aljanna, yi wa manzan Allah biyayya a cikin dukkanin abin da ya ba da labari ko ya karantar. Mu da ma 'yan sami ina wa ɗana ne, mun ji mun yi biyayya ko mun gane hikima ko ba mu gane ba. Shi ne manzo Allah sallallahu ana masa biyayya, makauniyar biyayya, ba tare da ka gano cewa wani abun sai ka gano hikimar da ta sa za a bi shi ko a'a ba a gano ba. Kawai in annabi ya ce kawai abu, matuƙar hadisin ya tabbata cewa manzo Allah ya faɗa, to ba magana jayayya, ba magana kokwanto, ba magana tunani. Da an ce annabi ya faɗa ko shikenan an sallama. To shine sai a shiga aljanna. Hadisi na biyu, anil Irbad bin Sariya radiyallahu an, hadisin Irbad bin Sariya, Allah ya da shi, kala ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun. Wannan hadisai ne wanda da mutane da yawa sun san su, sanannun hadisai ne. Sai dai wani watakila tunaninsa ba zai kawo ba zuwa ga wannan din in ba bayani aka yi masa. Amma hadisan duk an san su, duk an karanta su ba tun yau. Tunatarwa ce da a ƙara dawo da mutane su shiga taitayin su, ba dan ba san hadisan ba, ba dan ba san ayoyin ba. A'a, watakila tunanin wani mutum ya tafi wani wajen daban, an zo an ce an ruɗe shi ma, watakila wanda bai karanta sharhin hadisan ba da kuma ma'anonin hadisan, ana karanta su dai a wuce kawai. Sai aka ce ya kamata a dawo a ƙara tunatar da mutane waɗannan hadisan su sake fahimtar su, ga kuma munasabar su, ga inda suka dace a sa su. Wannan hadisi shi ma akwai shi a cikin Arba'una, wanda dukkanin kusan ko ina an karanta hadisin Arba'una Nawawi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana wa'azi, wa'azin da yake ya kai matuƙa, wanda sai da zukata suka firgita, suka tsorata, idanuwa suka zubar da hawaye, saboda yadda manzo Allah ya tsorata sahabbai. Wa'azi ne wanda ya kai matuƙa wajen girgiza sahabbai. Fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwadda'in fa ausina. Suka ce kai, wannan wa'azi kamar wa'azin mai ban kwana, ya ma'aikin Allah, to kai mana wasiya, wacce wasiya zaka ba mu? Muna tunanin wannan wa'azin saboda yadda ya kai matuƙa wajen girgiza mu da tsorata mu, kaman kana mana wasiya, kaman kana mana ban kwana ne, to yi mana wasiya abin da za mu riƙe in ba kana, in ka bar duniya. Kala sai ce usikum bi taqwallahi was-sam'a wa ta'a, ma'ana was-sam'i wa ta'a. Maza Allah yake cewa ina muku wasiya da tsoron Allah, shine uwa uba, shine ginshiki. Sai ce was-sam'i wa da'ati, da ji da biyayya cikin abin da Allah ya ce da manzo Allah ya ce, duk zai ɗauki wannan. In Allah aka ce Allah ya ce kaza, to ka ji kai biyayya. In aka ce manzo Allah ya ce kaza, ka ji kai biyayya. Sai ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ya ce ko da kuwa an jagorantar muku, an sanya shugaban ku ya zamto bawa ne ba habashi, su ne yan Ethiopia, ka san baƙaƙe ne sosai, su kuma Laraba ne farare, suna da tribalism kuma.
Yadda kuka san Laraba, tarihin Laraba suna da ƙabilanci. A ce an ɗauko wani baƙi an sa masa a matsayin shugabansu, suna jin ciwon wannan. Mazala ce ko da wannan baƙin za a ɗauko ɗan Habasha a ce shine shugabanku, to ina umarta ku, ma'ana ku yi masa bi ji da biyayya, duk da ba jinsin ku ba ne, duk da kuna kyamar asalin Laraba dama ba dan musulunci da ya zo ba ya wanke su ya gyara ɗabi'unsu, ba sa son baki. To shi yasa manzo Allah ya buga misali a nan, ya ce ko da kuwa baki ba Habashi za a ɗauko a matsayin shugaban ku, to ku masa biyayya, ku ji ku biyayya, domin yi wa shugaba biyayya bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da kuma bin Allah. In ka bi manzon Allah ka bi Allah, in ka bi shugaba ka bi manzon Allah, in ka bi manzon Allah ka bi Allah. Idan ka saba shugaba ka saba manzon Allah, don manzon Allah ne ya ce ku yi musu biyayya. Sai dai wa cikin saban Allah shine ba za a bi su ba. To sai ya ce wa in ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kasira. Allah sai ya faɗa, wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa tun wancan lokaci, ya ce dukkan wanda ya rayu a cikin da sanda zai ga saɓani mai yawa. Wanda ya zo ya ce abu ƙungiya kaza, wanda ya zo ya ce abu ƙungiya kaza, wani ma ya zo ya ce Qur'ani zalla, wanda ya zo ya ce kaza. Sai a wannan lokacin fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Manzo Allah ya ce to na umarce ku da sunnata da sunnar kalifofi na shiryayyu masu shiryawa, sahabbai kenan, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, su ne khulafa'ir rashidin. Ya ce ina umarta ku riƙe ta sunnata a wannan lokacin da saɓani zai zo da rikicewa, abdu alaiha bin nawajis. Ya ce ku yi riko da ita da hukokin ku, ku damƙe ta, ku riƙe ta da ƙarfi, kar ku yi wasa da ita. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Manzo Allah ya ce na hane ku da fararren al'amura, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Domin dukkanin fararren al'amari bid'a, kuma dukkanin bid'a bata ce. Shine abin da za a fara a cikin addini da riga addini. Shi ake nufi a ce ga wata ibada, ga wani abu da za a aikata a matsayin ana so a nemi kusancin Allah da shi, ko dan a samu lada, a matsayin addini ake yin sa. To wannan matuƙar ba manzo Allah ne ce kai ba, kuma Allah bai ce ba, wannan ya zama bid'a. Maimakon ka ɗau lada, sai dai mai ka ɗauki alhaki da zunubi, saboda ka saba manzon Allah. Duk wanda zai ƙirƙiri bid'a, ya ƙirƙiro wani sabon abu, ko salati ko azkar, addu'a kenan, ko azkar ko addu'a ko waye ko wata ibada wace manzo Allah bai karanta ba, wace manzo Allah bai koyo ba, to lalle yana nuna cewa manzo Allah bai iya ba. Sannan manzo Allah ya koyi wani sako, ya hayanci sako, kamar yadda Imam Malik ya faɗa. Kana nuna cewa har yanzu akwai wani sabon wani abu wanda manzo Allah bai gano ba, sahabbai ba su gano ba, sai kai yanzu a tunaninka Allah ya maka kashafi ka gano, kake gaya wa al'umma, wanda kuma kai ba kai aka turo da saƙon ba, kai ɗan bi ne fa. Mutane ya kamata a gane addinin nan ba naka ba ne, addinin nan na Allah ne, kuma Allah shi zai ce ku bauta man da abin da nake so. Ta yaya? Ta wasu ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah shi zai zo ya bayani, tunda shine wanda aka turo shi manzo, ya yi muku bayanin ga yanda Allah yake so ku bauta masa, ga abin da Allah ya hana ku, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so, saboda shi aka turo da saƙon. Amma wani bayan shi bai isa ba ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza. Babu wannan tashri'i a cikin musulunci, shar'anta wani abu a cikin addini ba wanda ya isa ya shar'anta. Allah huwa shari'a, Allah shine mai shar'antawa. Sannan manzo Allah ya zo ya ce ku yi kaza, ku yi kaza a harshen manzansa. Amma duk wani ba zai shar'anta, cin karo ne da sunna, cin karo ne da addini, rushe addini ne ita bid'a, domin tana rushe na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya zo da komai, domin a hajjin bankwana bayan yayi huɗu ba, yayi huɗu ba, yayi huɗu ba, sai yake cewa ya ku taron sahabbai, tunda su ne suka taru jingim, sai yake ce musu, shin na isar da saƙon da Allah ya turo ni da shi gaba ɗaya ko ban isar ba? Suka ce ƙwarai ku ya ma'aikin Allah, ka isar. Hal ballagtu, hal ballagtu, hal ballagtu, na isar da sako, na isar da sako. Suka ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce Allahumma shahad, to Allah ka shaida. Domin an ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne aka cika muku addinin, addini ya cika cif cif, ba wani abu da zai sake shiga.
An rufe ƙofar. Shine abin da yake nufi, addini ya cika, ba sabon abu. Manzo Allah ba abin da bai bayani ba, ba abin da bai karanta ba na musulunci, ba abin da kake buƙata wanda manzo Allah bai karanta ma shi ba. Kaga baka da buƙata. Saboda haka ka tsaya iya na shari'a ka cika su. Da yawa mutane suna ƙoƙarin kirkirar bid'a da sabon abu a cikin addinin musulunci. To amma wanda manzo Allah ya karanta din ma ba su gama ba, wani ma ba su yi shi ba. In aka ce duk abin da manzo Allah ya karanta, ai ba za ka iya duka ba ma, sai dai ka kwatanta. Yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan na sunnoni. To amma ba ma ka gama na sunna ba, kana ƙoƙarin ka kirkiro wasu abubuwa, ka kawo sababbi, ka shigo da sababbin abubuwa cikin addinin musulunci. To a nan sai manzo Allah yake cewa alaikum bi sunnati, wannan hujja ce. Manzo Allah da kansa ya ce na umarce ku da sunnata, ku riko da ita, hadisai na kenan. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnonin kalifofi na shiryayyu almahdiyin. Sai ce abu alaiha bin nawajis, ku riko da ita da fiƙoƙin kasa, abin da ka riƙe shi da fiƙa da zai yi wahala a ƙwace shi cikin sauƙi. To an kwatanta yadda za ku riƙe ku danke ta, duk wahala, duk rikici, duk saɓani, duk abin da zai za a samu, to ka ku bar sunna. Haka manzo Allah yake nufi. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, da ƙarshe sai muku gargaɗi. Dama wannan mu'jiza ce ta manzo Allah, ya san an sanar da shi cewa abin da zai faru ƙarshen duniya. Na umarce, ma'ana na hane ku da fararrun al'amura, su ne bid'a. A faru a kirkiro wani abu, a kirkiro wani kaza, a ce da suna addini ku yi shi. Manzo Allah ya ce na hane ku da wannan, domin dukkanin bid'a bata ce, kuma dukkanin, ma'ana dukkanin fararren al'amari bid'a ne, dukkan bid'a bata ce. Ba wata bid'a juz'iyya, ba wata bid'a a ce kabiha ko hasana. Ma'ana dukkanin bid'a bata ce, ba mai kyau a ce akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. A addini fa ake magana, domin akwai bid'a a cikin luga. Al bid'atu lugatan shine asara da wani a ce a farar da wani ko iftira, a kirkiri wani abu ko a farar da wani sabon al'amari, kamar yadda Allah ya ce qul ma kuntu bid'a min rusul wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Ba ni ne na zamto farkon manzanni ba, ma kuntu awwalu rusul kenan, kafin ni wani ya zo. A ga bid'a ta zo ana aluka kenan. To kaga ana nufin a addini kuma shine farar da wata ibada wacce ake yi wa Allah da suna a nemi kusancin Allah da ita, wanda Allah bai ci ba, manzo Allah bai ci ba, wannan shine bid'a. To wannan in ka zo da wannan kayi bid'a, kana rushe Qur'ani da sunna kenan. Kuma kana nuna cewa Allah ya ce la tuqaddimu bayna yadayi wa rasuli, kada ku wuce gaban Allah da manzansa akan ku faɗi wani abu ko ku aikata wani abu wanda Allah bai ci ba, manzo Allah bai ci ba. To kun wuce gaban Allah da manzo Allah ke. Sannan sai yake cewa qala al-Baihaqi, Baihaqi yake cewa walaula thubutu, ma'ana walaula thubutu al-hujjati bis sunnah lama qala sallallahu alaihi wasallam fi khutbatihi ba'da ta'limi man shahidaha, ba'da ta'limi man shahidahu amra dinihim. Imam al-Baihaqi Allah ya masa rahama yake cewa ba dan tabbatuwar sunna ba, ba dan tabbatuwar hujja da yin sunna ba, ma'ana ba dan ya zamto ya tabbata ai hujja da sunna ba, to lalle da manzo Allah bai faɗa a cikin hudubarsa ba bayan ya koya wanda suka halarci wannan huduba din game da me al'amarin addinin su, da bai ce faliballik ala faliballiku shahidu minkum al-ga'iba ba, fa rubba muballakin aw amin sami. To da manzo Allah bai faɗa haka ba, ya ce bai haƙi yake cewa ba dan tabbatuwar ita sunna hujja ce ba, da manzo Allah bai faɗa a cikin hudubarsa ba ga wanda suka halarci hudubar a cikin abin da ya koya masa na addinin, sai ya ce wanda ya halarci wannan huduba a cikin ku ya isar da wanda baya nan, ya isar da wanda baya nan. Sai ya ce ta iya yiwa wanda za a isar wa da saƙo ya fi wanda ya saurara fahimta ba, ana iya samun wannan. To kaga manzo Allah sai ya ce wannan huduba da ne muku ta hajjin ban kwana, wanda ya zo to ya je isar wa wanda baya saƙon. To Imam Baihaqi sai yake cewa ba dan sunna hujja bace to da manzo Allah bai faɗa haka ba, amma da kansa sai ya ce ku je ku isar da saƙona na wannan sunnar tawa saboda hujja ce. Sannan wani hadisi yake cewa naddarallahu ra'an sami'a minna hadisan fa'addahu kama sami'ahu fa rubba muballagin aw amin sami'in.
Hadisi ne wanda yake Addarimi ya kawo shi da waninsa. Manzo Allah yake cewa Allah ka ni'imta, Allah ka haskaka mutumin da ya ji wani hadisi daga gare mu. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je ya isar da shi, ya karantar da shi kamar yadda ya ji shi. Sai aka ce ta iya yiwa wanda aka isar wa da saƙo ya fi fahimtar saƙon fiye da wanda ya jiyo. Ana iya samun wannan. Wannan fa manzo Allah da kansa addu'a fa ga wanda yake karanta sunna, ga wanda yake karantar da sunna, ya ce Allah ka ni'imta, ka haskaka fuskar wanda ya ji saƙon manzo Allah, hadisan manzo Allah, sai ya je karantar da shi yanda yake, bai ɓoye komai ba, bai canza komai ba, bai yi tawilin komai ba, yanda manzo Allah ya faɗa. To ga manzo Allah ya maka addu'a, ya isar da shi kamar yadda ya ji shi. To Allah ka ni'imta shi, Allah ka haskaka fuskarsa. Shi yasa aka ce su ma abota hadisi su ne wanda Allah yake haska fuskar su, fuskar su za ta yi annuri na wannan sunna din saboda addu'ar da manzo Allah ya musu. Kullum an ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aikin kenan, Allah ya ce, annabi ya ce, to dole fuska ta haske, dole kuma ba iya hasken fuskar ba, a'a za a haskaka rayuwarka gaba ɗaya, komai Allah ya sa haske a cikinta da albarka da buɗi da taimako saboda karanta hadisi. Kullum Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, to dole ka samu kashafi, dole ka samu haske, fuskar kama ana kallo za a ga annuri da haiba da kwarjini saboda karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abinda manzon Allah yana addu'a, duk wanda yake isar da hadisin manzon Allah, Allah ka haskaka fuskar sa, Allah ka ni'imta fuskar sa, in dai yana isar da saƙon yanda yake, ko dai zai yi mutane daɗi ko ba zai musu daɗi ba, ya dace da ra'ayin mutane ko bai dace da ra'ayin mutane, shi zai isar da hadisin yanda ya ji shi, ba ɓoye-ɓoye, yanda ya ji shi ba tawili, yanda ya ji shi ba canji. Su mafhumul mukhalafa na hadisin kuma fa wanda yake koyi hadisan manzo Allah ko yake kore su ko yake rusa su ko yake ƙaryata su ko yake canja su, shi kuma Allah ka bakanta fuskar sa. Shine abin da yake sabanin wancan mafhumul mukhalafa na hadisin. Za ga Allah ya bakanta fuskar sa, rayuwarsa ma gaba ɗaya ta yi baki, ya zama to yana tafa gwamniya, ba tunani, ba tunani mai kyau, sannan ba dacewa. Duk wanda baya bin sunna za ga same shi a soko, kullum shirme yake, saboda me? Ba tunani. Allah ya dimɗe hasken saboda ba sunna, ba bin hadisi. To kuma za ka same shi sai ga abu ne wanda yake yaro ƙarami ma zai fahimta, amma shi saboda ƙwaƙwalwa a toshe take ba zai taɓa fahimta cikin sauƙi ba. To wannan addu'ar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kauce to za ka taɓi, idan ka kauce rayuwarka za ta yi baƙi, za ta zamto cikin fagwamniya da kuma rashin fahimta da rashin nutsuwa ma, saboda mai bin ka bin sunna, ka bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na huɗu, ana Abi Hurairah radiyallahu an qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa inni taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma abadan, kitabullahi wa sunnati, wa lan yaftarika hatta yarudda alayya al-haut. Manzo Allah yake cewa, hadisin Hakim ya fitar da shi, hadisin Abi Hurairah, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, na bar wasu abubuwa guda biyu a cikin ku lokacin da zan bar duniya, sai da na bar muku manya-manyan abubuwa guda biyu wanda ba za ku taɓa ɓata ba bayan waɗannan littafai har abada, in kun riƙe su ba za ku ɓata ba. Shine littafin Allah Alƙur'ani wa sunnati, da sunna ta hadisai na kenan. Manzo Allah ce walan yaftarika, ba za su taɓa rabuwa ba Qur'ani da sunna, hatta ya rudda alayya alhaut, har sai sun zo a gare ni, amana a tafki na, tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za a shayar da mutane da Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar, hakika mun baka ruwan alkausara. Tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wannan kogin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa za su sha, insha Allah muna ciki. Za a zo a baka, man shariba minhu la yazma'u abada, wanda ya sha wannan tafkin manzo Allah har abada ba zai sake jin kishirwa ba. In ka sha ruwa dai zaka sha ne dan sha'awa ba dan kishirwa ba. Za a zo da al'umma su yi ta sha, wannan ya zo ya sha, wannan ya zo ya sha, wannan ya zo ya sha. Sun ana cikin tahowa haka sai ga wasu mutane sai su gungun mutane, sai mala'iku su dinga korarsu, suna dukansu, suna kore su.
Sai manzo Allah ya ce, ya za ku kore min al'umma ta su tuwo mana su ma su sha, su to su sha. Sai a ce ai baka sani ba, bayan ka bar duniya ma'aikin Allah sun warware maganganunka, sun warware koyarwarka, ka ce su yi sun ki, ka ce su yi sun karyata, ba su yi aiki da sunnarka ba, sun karyata ta, ba su yi aiki da hadisanka ba, saboda haka ba kai ba su. Sai manzo Allah ya ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan, ku nisanta ku nisanta, ba ni ba ku, ba ni ba ku a wannan rana. Wannan bai shi ka hujja manzo Allah ba shi ba kai a wajen shan wannan ruwan alkausara, saboda ka canza sunnarsa, ka rushe hadisan manzo Allah, ka ki bin sunnar manzo Allah, ka karyata su gaba ɗaya, ka rusa su, ka ce hadisi babu, hadisi ba za a bi shi ba. To manzo Allah shi ma ba kai ba shi a rana da kiyama. In ka zo za ka sha, ya kamata masu wannan aƙida su ji tsoron Allah tun kan wannan ranar ta kai da za a ce ba kai ba manzo Allah, za a kore ka. Manzo Allah ce tafi, ba ni ba kai, ka nisance ni, ka nisance ni, fasuhukan fasuhukan. To a cikin wannan hadisi manzo Allah ya tabbatar da cewa ya bar wa al'umma manyan abubuwa guda biyu, matakar sun yi riko da su yadda ya kamata, ba za su taɓa ɓata ba har abada, alƙur'ani da sunna. Kaga ba a raba su, shi da kansa ya ce walam yaftarika, ba za su taɓa rabuwa ba. In ka ɗauke ɗaya ka bar ɗaya to ɓata ne, idan ka ɗauki ɗaya ka ƙi aiki da ɗaya to lallai har yanzu shari'a ɗin bata cika ba, abin ba zai tafi haka ba in baka haɗa su ba. Dole ɗaya ɗan uwan ɗayan ne, ba a raba ɗaya da ɗaya. Hadisi na biyar, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kadaban nasa fi hajjatil wada'. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin mutane huɗu ba a cikin hajjin ban kwana, daga ita bai sake yin hajji ba. Dama sai da ya gaya musu ya ce to wannan hajji ce ta ban kwana, ba zan sake dawowa daga ita kafin shekara Allah zai karɓi ni. To haka aka yi, manzo Allah ya gaya musu abubuwa masu muhimmanci, ya gaya musu abubuwa masu yawa a wannan hajjin ban kwana. Ana tsakurowa ne a cikin maganganun da ya sai a ce manzo Allah ya faɗa a cikin hajjin ban kwana, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To daga cikin wannan huɗubar tasa ta hajjin ban kwana sai ya ce kad ya isa shaytanu bi an yi Ubada bi ardikum walakinahu radiya an yuda'a fi ma zalik mimma tahqiruna min a'malikum fahazaru ya ayyuhan nasu inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan kitabullahi wa sunnatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Maza Allah yake ta hakika shi dan ya yanke ƙauna da cewa za a bauta masa a ƙasar ku. Sai dai ya yarda da cewa ku yi biyayya ko a biyayya cikin abin da yake hakan mimma ta haƙiruna min amalikum, na daga abin da kuke wulakantawa daga cikin ayyukanku, abin da kuke wulaƙanta kuna ganin ba wani abu ba ne. Ya tabbatar cewa shi shedan ya yanke wani abota masa a matsayin Allah. To amma akwai wasu abubuwa kuma da kuke wulaƙanta su, sai ku bi shedan ku masa biyayya akan wannan, to kun bauta masa. Kuma Allah ya ce ina yi muku gargaɗi ya ku mutane, ku shiga taitayin ku, ku dawo ku fahimta. Inni taraktu fikum ma in tamassak, ma'ana in ta ma'ana ma in itamastum bihi. Maza Allah yake cewa na bar wasu abubuwa a cikin ku, in itasa'atum bihi, idan kuka yi riko da shi, shine in itasa'atum bihi, idan kuka yi riko da wannan abun, ko in tamassaktum bihi a wacce ruwa, in tamassaktum bihi falan tadillu abada, idan kuka yi riko da shi ba za ku bata ba har abada. Shine littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan sai yake ƙara fito maka da hujjatu sunna. Wannan fa hadisai ne ake baka a takaici, a takaicen takaicewa, bayan mun ji ayoyi da malam ya kawo da suke tabbatar da cewa sunna hujja ce, sunna dole sai da ita addini zai yi. Sannan hadisai kuma gashi mun karanta hadisai guda biyar, wanda akwai sauran hadisai za mu zo za mu karanta nan gaba insha Allah, da kuma maganganun da malam ya kawo a wannan ɓangare. A ayi hal a taƙaice wannan hadisai idan ka bibiye su a hankali a hankali tun daga na farko har zuwa na biyar, za su nuna maka manzan Allah manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai mu'jiza a ciki, akwai abin da manzala ya ba da labarinsa tun can dama, kuma yanzu yana faruwa gashi na ana gani. Irin abin da ya faɗa sai da ya gargaɗi ya ce alaikum bi sunnati, alaikum bi sunnati, na umarce ku da sunnata, Saboda ga abin da zai faru, zai zo na ƙarshen zamani. Saɓani iri-iri, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya zo ya rushe wannan, wannan zai rushe wannan, haka ake ta yi. To amma menene maganin wannan? Manzo Allah sai ya ce na umarce ku da sunna ta, ku bi ta, kun zauna lafiya kawai. Ba wani jayayya, ba rigima, ba tashin hankali. Bin sunnan manzo Allah ita ce kawai mafita. Idan aka bi ta shikenan sai a zauna lafiya, a daina rigingimu da ɓata juna da sukar juna. Shine kawai, ba son zuciya. A ce abu Allah, abinda Allah ya ce Qur'ani, sannan abu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai al'umma ta gina akan wannan. Amma duk wani haɗa kai da za a ce ƙungiyoyi da kaza, ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza su haɗu, a ce wai za su haɗu akan me manufa ɗaya, to duk wannan shirme ne. Kowa aƙidarsa, kullu hilbin, ma'ana kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya da abin da take farin ciki da shi, wanda in ba wannan ba, wanda in mutum baya ciki batacce ne su a wajen su. To duk wannan shirme ne, bata ne. Duk wata ƙungiya za a ce ku zo ku haɗa kai da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, to wannan haɗuwar ba abin da za ta yi, ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, tunda ba akan Alƙur'ani za a haɗu ba da sunna. To lalle za a ga ƙarshe ma dai an yi baran-baran arab. Alƙawarin Allah ne wannan. In dai ba akan littafin Allah da sunna manzo Allah za a haɗu ba, to dole za a samu saɓani. Tunda wannan ƙungiyar akwai shugabanta, wannan ƙungiya akwai shugabanta, wannan ƙungiya akwai shugabanta, ko yana ganin fa shine shugaba, tunda ba dan Allah aka haɗu ba, haɗuwar Allah ba ce, ba dan addinin Allah aka haɗu ba dan a taimaki addinin Allah, a'a, sai dan ana adawa da wasu mutane dan a yaƙe su, sai ce zo mu haɗa kai, kamar yadda aka samu lokacin Yahuda. Mun karanta da yawa a tafsiri cewa hulafa bani, ma'ana Aus da Khazraj, daga cikin waɗannan ɗabi'u wanda suke na Yahuda ko Nasara na lokacin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a samu ƙabila kaza da ƙabila kaza sai su haɗa kai, sai su ce in an mun tashi yaƙa wata al'umma, ku zo mu haɗa kai da ku mu yaƙe su. Kuma an kun tashi yaƙi za ku yaƙi da wata ƙabila, za mu taimaka muku mu yaƙi. To haka suka dinga yi, suka haɗa kai don su yaƙi musulmai, annabi da sahabbai. In yaƙi ya zo, wannan ƙabila sai su haɗu da wannan ƙabila su haɗa kai su je su ma'ana su tunkari musulmai. To shine wannan abin da yake faruwa, yana da kyau mutane su gane. Imam Malik, Allah ya yarda da shi ya masa rahama, ya ce ba abin da zai gyara al'umman nan ta ƙarshen zamani sai abin da ya gyara al'ummar farko. Menene ya gyara su? Shine Qur'ani da Sunna. In dai ba za a bi wannan ba, to son zuciya ne zai haɗa mutane akan komai ko menene. Kowace ƙungiya ce, kowace hanya ce, in za a bi ba dan Allah ba aka haɗu ba, sai dai me dan wata manufa ta duniya aka haɗu. Amma haɗuwar in ya zamto akan Qur'ani ne da sunna, manufar shine dan a karantar da Qur'ani da sunna, to wannan fa ni'ima, abu ne mai kyau, wannan shine hanya ta daidai. Amma babu wani wanda za a ce wai wanda yake ƙoƙarin rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda da su ba, kace zaka haɗa kai da shi? Bai yarda da hadisi ba, bai yarda da sunna ba, kuma ka janyo shi jikinka ka ce duk ɗaya kuke? Ko wanda yake rushe sahabbai, yake zagin sahabbai, yake ganin ba mutanen ƙwarai ba ne, kuma ka ce dan uwanka ne? In ban da munafunci, kaga wannan munafunci ne, ba zai yi ba, ba zai taɓa haɗuwa ba. Wanda bai yarda da hadisi ba, wanda yake sukan sahabbai, wanda bai yarda da sahabbai ba, yake ganin ba mutanen ƙwarai ba ne, ka ce naka ne, to ba zai yi ba, in dai ba wata manufa wacce take mara kyau ba. Saboda haka mutane yana da kyau a gane abin da yake haɗa al'umma a zauna lafiya shine Qur'ani da sunna. Bayan wannan kuma to sai dai a rabu. In dai ba za ka bi Qur'ani ba, ba za ka bi sunna ba, ba za ka bi abin da yake karantarwa sahabbai ba akan fahimtar su. Dama ana bin Alqur'ani da sunna, shi Qur'ani za a bi shi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, su ne sahabbai da tabi'ai. Za mu fassara ayoyin, me suka fassara, me suka fahimta, ba fahimtar mu ba, da takaitaccen ilimin mu da fahimtar mu, sun fi ka fahimta, sun fi ka ilimi. To me suka fahimci aya kaza ko hadisi kaza, to sai mu biyo mu koyi da su cikin sauƙi. Dama haka ake bin Qur'ani da sunna, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, sahabbai kenan. Ba wai daga baya bayan wucewar sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in wani ya zo ya fahimci wani abu a cikin addini ko aya wanda su waɗancan ba su yi wannan fahimtar ba. Kaga babu wannan, dole wannan ayar an samu maganar sahabbai a kai, sun fassara da kaza da kaza da kaza, to me yasa ba za mu ɗauki fahimtar su ba?
Da fassarawa da suka yi, sai daga baya, bayan ƙarni 4 ko 5 sun shuɗe, sai a samu wani ya zo ya ce aya kaza tana nufin kaza, ko a'a hadisan ma gaba ɗaya ba za a bi su ba, a rushe su, duk ƙarya ne. Kaga wannan halaka ne. Yana da kyau mutane a gane, a shiga tayi tayi, a ji tsoron Allah, a yi karatu saboda Allah, a fahimci addini, a gaya mutane gaskiya. To mutane sai a zauna lafiya. Amma da yawa mutane an san abubuwa saboda duniya, kamar da nake faɗa, da kuma abin da yake mabiya, sai a ɓoye gaskiya ga ta nan ƙarara, sai a ƙi binta, a ƙi gaya mutane, a ƙi fahimtar da su. Mutane da yawa wasu akan jahilci suke bin abin, an cuce su, an ha'ince su, an zalunce su, ba a musu bayanin haƙiƙanin addini yanda yake ba. Su kuma bil haƙƙi suke bi. Shi kuma wancan ya sani malamin, amma ba zai gaya musu ba, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A rana alkiyama aka ce wanda ya zamto yana ɓoye addini, Qur'ani da sunna, zai zo a rana alkiyama za a sa shi a wuta, sai mutane su kewaye shi, sai su ga can gashi nan a cikin wuta hanjinsa ya zazzago ya fito gaba ɗaya. Sai hankalinsa ya tashi, sai su zo su kewaye shi, sai ya haka kuma wani a duniya kana cewa mu yi kaza mu bar kaza, mu yi kaza mu bar kaza, ya muka ganka anan? Sai ya ce ai matsalar shine idan na ce ku yi kaza ba na yi, in na ce ku bar kaza ina aikatawa, to abin da ya ja mun kenan gashi a cikin wuta yanzu. Don mutane masu da'awa, masu karantarwa, su ji tsoron Allah, su tuna ranar da Allah zai tsaye da su, kujera Allah da manzo Allah suke hawa. Duk wanda zai ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya tuna wakilin Allah ne, wakilin manzo Allah ne. Ma'ana kujera ce mai hatsarin gaske ga mai hankali. Takatsantsan ake, ba a faɗa abin da ba ka da ilimi a kansa, ba a faɗa abin da kake kokonto a kansa wanda Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. Idan kai wannan kana cikin hatsari, babban hatsari. Saboda haka sai an yi taka tsantsan abin da za a gaya mutane ya zama to an tabbatar da shi addini ne, Qur'ani ne, sunna ne, dan ka kubuta a wajen Allah, ba dan ka daɗaɗa mutane ba. Kai ba ruwanka da mutane, ka gaya musu saƙon Allah ko suna so ko ba su so, ko ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba, ka fita wajen Allah. Wannan shine abin da ya kamata mutane su lura da shi. Za mu takaita insha Allah, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba da hadisan da malai kawo da suke nuna tabbatar da sunna addini ce, sunna hujja ce. Insha Allah abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmi Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomansu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci, Allah ka mana sauki da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.